Kai kun kare ku dan matsa haka.
Dakta Alhaji Muhammadu Sanusi, malaminmu, sarkinmu, limaminmu, babanmu, kakanmu, jika da Muhammadu, ɗa da Muhammadu, kakan Muhammadu, takama da Muhammadu Rasulullah. Allah gyara sarki, Allah ƙara sarki lafiya. Gadiman Kano Alhaji Wande Sunusi, Tawalan Kano, Walan Kano, Wamban Kano, Ajiyan Kano, Ciroman Kano da Maɗakin Kano, gaba ɗaya da council members suka halarci wannan taro sauka da za a yi a wannan mazaɓa ta Daura nan da muke cikin wannan makaranta Kwandila. Amma iyayen yara, kwamiti na makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Da farko muna wa Allah godiya, muna cikin farin ciki, muna murna Allah ya kawo mana ubanmu, sarkinmu da ya ziyarci mu wannan makaranta mai albarka. Allah ƙara cikin lafiya. Muna maraba da hakimai gaba ɗaya, limamanmu da su iyayen yara suka halarci wannan wajen. Muna kuwa fatan alheri. Ubangiji da Allah ya tara mana fada wani Allah ba da kowa gidansa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka kowa da alheri, Allah ya taimaki sarki. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. A cikin farin ciki yau mara adadi wallahi. Allah ya taimaki sarki. Da ƙarshe ina son tabbatar da mai tawagar sarkin Kano cewa ciyamomi da muke da su na ƙananan hukumomi 44 da kansilolinmu guda 484, har goben gobe har abada muna nan goyon baya 100%. Za mu kare muhimman sarki, za mu kare mutuncinsa ko a ina yake. Wannan sako ne daga shugaban Alba, ta ce a tabbatar ma cewa goyon baya 100% mu da kansiloli gaba ɗaya muna sarki fata alheri. Ubangiji Allah ta sarki, Allah ya riƙa, Allah ya kama.
Mai girma mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, manyan hakimai, chairman na local government na Tarauni, manyan baki da suka zo nan, da ɗalibai da ma'aikatan tsaro, sauran jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mun samu girmamawa, mun samu martabawa da har muka samu mai daraja mai martaba Sarkin Kano ya halarci wannan taro taba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka. Ba abin mamaki ba ne cewa sarki da kansa ya samu damar zuwa wannan wuri. Dalili ko shine ya daɗe tun ma kafin ya zama sarkin Kano a ba wa mutane ilimi, ilimin addini da ilimin zamani. Wannan kowa ya san shi akan wannan. Kuma muna murna da cewa Allah ya kawo sarki wannan wuri. Hakika wannan makaranta ta yi abin gani. Ina jin wannan shine farko da za mu yi taro irin wannan. Alhamdulillahi, taro ya yi kuma mutane sun cika. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi. Mun gode Allah da ya sauka mana da Alkur'ani mai girma wanda muke bikin yara waɗanda suka haddace shi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da wannan Ƙur'ani ta hannun shugabanmu amintacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da gaske.
إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اسمي عائشة شيخ عثمان من مدرسة عثمان أكاديمية الإسلام. وقفت أمامكم لكي أقرأ القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. إن أصيت فمن الله، وإن أخطأت فمن عند.
من مدرسة يوسفان أكاديمية، وقفت أمامكم لكي أشكر الله عز وجل على هذه النعمة لختمة القرآن الكريم. والثاني أريد أن أشكر أبوي لأنهم قاموا علي ليلا ونهارا. والثالث أشكر العلماء الذي أعطانا شيئا من العلم، شكرا لكم لا ننسى بكم أبدا. والآخر أريد أن أقول للحاضرين أن يرجعوا إلى بيتهم على نعمة الله. والآن ستسمعوا قراءة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. صدق الله العظيم.
Alƙur'ani suka zage dantse gurin koya da kuma koyar da 'ya'yansu. Kuma a cikin sahihi ya tabbata cewa duk wanda ɗansa ya koyi karatun Alƙur'ani, duk mutum da ya iya karatun Alƙur'ani kuma yake nan crown wanda yake mai haske na daraja a aljanna.
Sarki san barka. Lafiya, lafiya mataimaki.
Gyara kimtsi da kyau, gyara kimtsi da kyau, kimtsi gyara daidai alheri.
Ban ji ana kabbara ba makaranta.
Sanni lafiya toron giwa. Sanni zaman ka lafiya badan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma shugaban karamar hukuma, 'yan majalisa da hakimai, manyan ma'aikatan gwamnati da shugabannin wannan makaranta, dagatai da masu unguwanni, limamai, malamai da iyayen yara, ɗalibai masu hadda da sauka da ɗaliban makaranta, da dukkan jama'ar wannan unguwa ta Kundila mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan taro na sauka na waɗannan yara da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin karatunsu, ya sa karatun na tsoron Allah ne. Malam mai jawabi ya riga ya yi bayani akan falalar karatun Alƙur'ani da karantar da shi. Kamar yadda aka sani, yau rana ce wacce gwamnatin Kano ta ware ta zama ranar hutu saboda alhinin abin da ya shafi al'ummanmu. Muna so mu yi amfani da wannan dama albarkacin Alƙur'ani da ake karantarwa, mu yi addu'a ga matasanmu na Kano guda 22 da Allah ya ɗauki ransu a cikin haɗarin mota shekaran jiya. Allah ya gafarta musu. Haka muna yin addu'a ga jama'armu na sassa daban-daban na jihar nan waɗanda sakamakon ruwa da guguwa da iska aka rasa rayuka da dukiya. Allah ji kan waɗanda suka rasu, Kuma Allah ya mai da sabon arziki. Kuma muna addu'a ga dukkanin jama'a kamar su Makuwa, sauran wurare na ƙasar nan da ambaliyar ruwa ta samu a cikin kwanakin nan. Tare da addu'ar Allah ya ba mu damuna mai albarka, kuma Allah ya kaɗe mana dukkanin abin da yake na damuwa ko tashin hankali a cikinta. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, muna gode maka akan kalamanka na goyon baya, kuma mu ma muna so a tabbatarwa da abokan aikinka, ciyamomi da kansiloli, cewa muna nan tare da su da addu'a da dukkanin shawarwarin da za mu bayar. Muna sane da cewa mai girma gwamna ya ba wa dukkanin ciyamomi kuɗaɗe da za su yi aiki a ƙananan hukumominsu. Kuma kwanan nan ya ƙara ya ba wa dukkanin kansiloli kuɗi don su yi aiki. Muna kira gare ku, mune muku addu'a Allah ya ba ku ikon isar da wannan amana da yin ayyuka da za su kawo ci gaban rayuwa a loko da sako da karkara na wannan jiha, yadda al'ummarmu za ta ga amfanin gwamnati kuma za a rage mana raɗaɗin abubuwan da suke damun al'umma a wannan lokaci. Allah ya kama muku. A cikin waɗannan ranaku na Dhulhijja mai albarka, muna ƙara tunatar da kanmu, muna tunatar da jama'a muhimmancin yawaita ibada da karatun Alƙur'ani da zikiri da salati da azumi, musamman ranar Arfa, da addu'a Allah ya kare ƙasarmu. Sallah ta zo, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya maimaita mana. Magana ta ƙarshe, cikin yara da suka yi karatu akwai wacce ta ɗauko Suratun Najmi. Mun samu labari na ɓullowar ko sake ɓullowar wasu masu fitina da suke cewa musulunci a riƙe Alƙur'ani, amma ba ruwanmu da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin ayoyin da ta karanta.
Sunan malamar?
Sunana Zainab Ahmed.
A matsayin ki na shugaban wannan makaranta, ga shi Allah ya kawo ki ranar da kika yaye ɗalibai masu
Ina wa Allah godiya, ine wa kuma yaran da suka yi sauka, domin kusan hadda suka yi. Kuma Allah ya ba mu nasarori da dama.
Na'am. To wannan sauka karo na nawa kenan?
Karo na farko ne.
Karo na farko.
Karo na farko.
To wane farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci da aka gudanar da
Ina farin ciki sosai akan bisa ganin yaran yadda suke karatun Ƙur'ani, suke rubuta shi da kansa, kuma suke larabci da kansa. Ne wa Allah godiya.
To wane irin ƙalubale ita makarantar nan take fuskanta?
Ƙalubale da dama. An samu ƙalubale iri-iri. Kamar ƙalubale an samu iri-iri. Sai yaro yana cikin hadda zaka ga an cire shi an kai shi.
To ya sunan malamar?
المتكلمة سعدية يوسف أبوبكر هارون، يلقبوها باسم أنت